Wannan tasha ta Labaran Al'ajabi, a inda muke kawo muku labarai kala daban-daban masu ƙayatarwa da kuma ilmantarwa da faɗakarwa. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha, za ku ci gaba da samun labarai kala-kala da hikayoyi da ƙissoshi masu ban al'ajabi. Ku yi mana share, ku yi mana subscribe don bunƙasa wannan tasha. Muna yi wa kowa godiya da fatan alkhairi. A daidai wannan lokaci ina tafe muku da hikayar wata mata wadda take zaune tare da mijinta, wadda aka ba da labarinsu sun rayu a zamanin da. Wannan mata an ce tana rayuwa da mijinta, sai ya zamana tana ganin cewa zamansu akwai matsala sosai, har abu ya kai ga matakin da ta ga cewa ba za ta iya haƙuri ba, tana buƙatar rabuwa da wannan mijin. Ta nemi ya sake ta, shi kuma ya ce ba zai sake ta ba. Don haka ita kuma tana ga ta rena iya ƙoƙarinsa da duk yanayin zamantakewarsu, ta yi fushi sosai. Ta ce to ita kawai a rabu. Shi kuma yana ganin cewa abin duk bai kai ga haka ba, da an yi haƙuri an ci gaba da zama, to tun da harshe da haƙuri ma ana saɓawa. Wannan mata ta nace ta riƙe wuta, daga ƙarshe har ta je ta kai ƙarar wannan miji nata wurin babban malami na wannan gari nasu, matsayin cewa ya shiga tsakani ya sa baki don mijinta ya sawwaƙe mata. Ba za ta iya zama da wannan mutum ba, ta gaji da halinsa. Malamin nan ya yi shiru, ya yi nazari, ya ba ta haƙuri, ta ce ba za ta haƙura ba. Daga nan sai ya yi amfani da ilimi, babu aya babu hadisi, sai ce amma zan sa shi ya sake ki, amma akwai sharaɗi guda ɗaya. Ta ce ko me ka faɗa malam zan yi. Sai ce shi kenan, ba wani wahala, ki je cikin garin nan, ki je ki haɗo kayayyakin abinci ba daga gidanki ba. Ya ambata mata adadin wasu gidaje, mu ce kaman guda 10 masalan. Ya ambata mata gidaje wani adadi wanda ba zan iya tunawa ba, amma mu ɗauka gida 10. Ya ce ki shiga adadin waɗannan gidajen, ki je ki harhaɗo kayan da ake haɗa abinci da su. Ma'ana ki karɓo gishiri a can, ki karɓo daddawa a can, ki karɓo abinci a can, ki karɓo menene a can, har dai kayan dafa abinci su tabbata. Ki shiga wani gidan kuma ki dafa. Ce in kin dafa abinci mai daɗi mai kyau ki kawo mijinki ya ci ya ji daɗi, shi kenan zan sa shi ya sake ki. Ta ce malam ai wannan ba wata matsala, za a je yanzu yanzun nan za a yi. Shi kenan mata ta kama hanya, ta zaɓi gidajen wasu waɗanda take yi da su kaman ka ce ƙawayenta, inda dai za ta iya neman abu ba matsala za ta iya samu, gidan 'yan uwa da abokan arziki. Duk gidan da ta shiga sai ta samu matar gidan, sai su kama hira, tana gaya mata ki bani kaza, me ya faru? Sai ta fara ba ta labari, ai kaza kaza kaza, kin ji kin ji kin ji kin ji, mijina ne yake min kaza kaza, haka na gaji zan rabu da shi, kuma na je na kai ƙara wurin malam, ga abin da malam ya ce na yi, to shi yasa yanzu zan karɓi kaza a wurinki, sannan zan je gaba ma. To matar sai ita ma ta ba ta labari, ta ce mata to kin ji kin ji kin ji, wallahi ni ma ba daɗin zama nake ji ba, kin ji kin ji. Ita ma ta gaya mata nata matsalolin, da yake mata sukan yi sharing ma junansu irin waɗannan matsalolin wani lokaci. Don haka ta shiga wannan gida su tattauna da matar ta ji, ta shiga wannan gida su tattauna da wannan matar ta karɓa abin da za ta karɓa, ta wuce gaba. Da haka da haka sai ta je adadin gidajen da ya gaya mata. Kowane gida ta ji abin da ta ji na labarin wannan gida a bakin wannan mata, ita ma ta ba da nata labarin. Daga ƙarshe bayan ta gama kammala abinci ta yi komai, sai ta dawo a hanya ta yi tunani, ta ce kai, to ai sai ta gama mijinta ma mutumin kirki ne, mijinta ma yana ƙoƙari sosai, kai mijinta ma ƙoƙarinsa ma da haƙurinsa da kyautatawarsa ya kai ma ta iya kwatanta shi ma da autan maza za a ce, ko irin dai irin mazajen da ba a cika samun irinsu ba. Ita ce dai kawai da rashin godiyar Allah ta rena. Don haka sai ta haƙura a zuciyarta, ta ga cewa za ta ci gaba da haƙuri da mijinta, ta ci gaba da zama da shi, domin duka waɗannan matan da ta ziyarta.
Dukan suna zaune a gidajensu, ba su yi fushi ba, ba su ce za su rabu da mazajensu ba, kuma alhali da yawansu suna cikin matsalan da ya fi nata. Don haka ta fasa wannan matsala na maganar saki. Tana dawowa ta samu wannan malami, to gafarta malam, na kawo abinci. To baiwar Allah, to Allah ya miki albarka, madalla madalla. Aka ci abinci, to sai maganar saki. Sai ta ce a'a. Gafarta malam, ina son in ci gaba da zama da mijina. Don haka maganan saki na janye. To haka wannan malami ya yi musu nasiha, ya yi musu nasiha, ya sallame su, suka koma suka ci gaba da rayuwarsu. Abin lura. Ki sani ‘yar uwa, ba a samun miji kamil, cikakken miji wanda bai da matsala. Kamar yadda kai ma ɗan uwa ka sani, ba a samun cikakkiyar mata wadda ba ta da kowace irin matsala. Dole in an samu wani abu na alkhairi da ake so, to dole a yi haƙuri da wasu matsaloli da kuma za a ci karo da su. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa. In kun ƙi matanku, to akwai yiwuwan fa ku ƙi wani abu kuma Allah subhanahu wataala ya sanya wani alkhairi mai yawa a cikin wannan abu. To kenan ko da ka ga wani ɓangare da ba ka so tattare da matarka, to akwai kuma wani ɓangare na alkhairi wanda kuma kana da buƙatar wannan abun, ba ka da wadatuwa daga wannan abun. To ya za a yi? Dole a haƙura a zauna. In ka ce tana da matsala, kai ma kana da matsala. In an haƙura sai a rufa wa juna asiri, a zauna lafiya. Gidaje suna ɗorewa ne su ci gaba da albarka, suna girma har a samu family mai ƙarfi mai albarka, ba wai don waɗannan gidajen na musamman ba ne, ba wai don mutanen da suke wannan gidan na musamman ba ne ba, a'a. Saboda dai dalili shine saboda waɗannan mutanen da ke wannan gidan sun yarda, sun yi hukunci a zuciyarsu cewa za su yi haƙuri da junansu, za su rayu tare ko da daɗi ko ba daɗi. Mutane dai su ne dai mutanen a kowane zamani kuma a kowane gari. Idan ka ce ba za ka yi haƙuri da wance ba ka rabu da ita, kuma du za ka je ka ƙara ɗauko wata mata ne daga cikin jinsin bani Adam, wala Allah wadda ta fi ta matsala. Haka ke ma in kin ce ba ki son wane, kuma du dai ba mala'ika za ki auro ba, mutum za ki auro, ƙila ki je ki faɗa hannun wanda za ki ga cewa gwara na bayan. Amma in an yi haƙuri an zauna, sai ka ga Allah ya sanya albarka. In an ji ba a son wani abu, to sai ka ga Allah ya sanya kuma ta wani gefen akwai abin da ake so ake amfanuwa da shi. In an yi haƙuri sai ka ga an ci gaba da zama lafiya kuma an samu rayuwa mai albarka mai ɗorewa. Duk wani mutum a duniya da ka sani yana da wata ɗabi'a ko kuma ya siffantu da wata sifa wadda take ba mai kyau ba. Kowane mutum a faɗin duniyan nan, don babu wani mutum wanda yake ma'asumi, sai dai me, wani ya fi wani. Saboda mu ba mala'ika ba ne ba, mala'iku ne Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Matan ba wai canjawa suke yi ba, sannan mazan ma ba canjawa suke ba. In ka rabu da matarka ka auro wata, in kika rabu da mijinki kika auro wani, to su ɗin nan dai su ne. Abin da yake canjawa shine kwaɗayin ci gaba da zama tare. To wannan shine lokacin da ka yi hukunci, kika yi hukunci a zuciyarki, za ki zauna da mijinki lafiya. Lokacin da ka yi hukunci za ka zauna da matarka lafiya, to za ka haƙura da kurakurai in dai ba sun munana ba. Haka ke ma. Mun gane? To wannan hukuncin da ake yi a zuciya na yarda cewa za a zauna tare shine yake bambanta. Mun gane? Sannan kuma me? Hukunci da mutum zai sanya a zuciyarsa na cewa zai rufe asirin zamantakewar da ke tsakaninsa da abokin zamansa na aure. To wannan hukuncin shi ke bambanta. Domin wasu ba su yarda su rufe asirin juna ba. Saboda haka komai ƙanƙantar abu sai duniya ta ji. To wannan shine inda ake samun bambanci ɗin. Don haka yawan canja mata, yawan canja miji ba shine mafita ba. Mafita shine mutum ya sanya wa zuciyarsa dangana, ya yarda cewa zai zauna a inda ya samu kansa, sannan kuma mutum ya yarda cewa zai rufe asirin zamantakewa.
Za a yi haƙuri da halin da aka samu kai daidai gwargwado. To in aka samu haka daga ɓangarorin guda biyu, sai rayuwa ta ɗore. Ku daina gaskata series films, ku daina gaskata musalsalat waɗanda kuke gani yau da kullum. Ku daina gaskata abubuwan da kuke karantawa a cikin littattafai waɗanda ake zama a tsara su na ƙarya. Wannan fa wata rayuwa ce ta daban ta musamman da wani zai zauna ya yi tunani ya tsara ta ya rubuta ta a littafi. A zo ana sayarwa ana karantawa ko kuma a tsara a yi acting. Babu inda wannan yake faruwa, da wuya ka samu wani gida a duniya da irin wannan abin da kuke karantawa ko kuke gani a fim yake faruwa. Da wuya a samu wannan gidan. Duk gida da ka sani, kar ka taɓa yarda cewa akwai wani kwanciyar hankali a cikin wannan gidan wanda ya wuce yarda da nutsuwa da yarda da ma'abota wannan gidan, ma'ana mata da miji suka yi a tsakaninsu cewa za su ci gaba da zama tare. Babu wani nutsuwa da kwanciyar hankalin da ya wuce wannan. Domin idan ba su samu wannan hukuncin a zuciyarsu ba, to akwai matsaloli tari a gidan nan waɗanda idan aka biye waɗannan matsalolin ba za su taɓa bari a zauna tare ba. Allah ya sa mu dace. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Muna yi muku godiya, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Ku yi mana share, ku yi mana subscribe.